Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka. A 'yan uwa, duk wanda yake da matsala ta sammu, tsayawa harkoki, to ku tsaya ku ji wannan bayanin da zan muku. Wannan wani sirri ne na ɓangaren tsayawa harkoki. Wanda duk yake da matsala ta tsayawa harkoki, ko da ya kasance kasuwar mutum ta samu matsala, ta lalace, an wa mutum sammu ko sihiri ko jifa, to haƙiƙa waɗansu maƙiya sukan iya jifan mutum akan harkokinsa. Da harkokinka suna tafiya, kana samun manyan alkhairai, amma daga baya za ka ga harkokinka sun zo sun tsaya, ba ka samun alkhairai. To duk wanda yake cikin wannan matsala, akwai alamu da zai ji. Na farko akwai faɗuwar gaba, sannan akwai yawan samun matsala da kwastomominka. Idan kuna harka da su, za ka kuna yawan samun matsala da su. Wasu kuma za ka ga ba matsala kuka samu ba, amma za su daina zuwa, su daina siyan kayanka. Wani kuma za ka ga ma gabaki ɗaya harkar ce take lalacewa. Da mutum yana juya kuɗi, amma daga baya za ka komai ya lalace, sai kasance ma sana'a ma ta gagari mutum. To duk wanda yake da wannan matsala ta ɓangaren jifa ko tsayawa harkoki, akwai alamomi da yawa da suke nuna. Akwai yawan mafarkai, ko kai mafarkin wani ya biyo ka da gudu, ko kuma ka ga cewar da ka samu kuɗi za ka ga sun lalace. Wani lokacin ma za ka rasa da me da me ka siya. Kawai sai ka ga idan ka irga kuɗinka, za ka ga kamar baka taɓa su ba, kamar suna nan yadda suke, amma kuma za ka nemi kuɗinka ka rasa, sun lalace. To yadda suke yi, akwai irin jifan da ake wa mutum, za a tura aljanu, za su sa duk kuɗin da ka samu, za su sa ma hannu a cikinsa, sai ka ga kana samun asara. Da ka samu kuɗi sai su lalace, sai ka neme su ka rasa. To wanda duk ya kasance idan ya juya kuɗi ba sa juyuwa, to insha Allahu akwai aikin da akwai maganin da idan aka yi, to insha Allahu za a samu waraka. Duk mai neman wannan magani zai iya tuntuɓar mu ta nambar mu. To insha Allahu da wannan. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka. A 'yan uwa, duk wanda yake da matsala ta sammu, tsayawa harkoki, to ku tsaya ku ji wannan bayanin da zan muku. Wannan wani sirri ne na ɓangaren tsayawa harkoki. Wanda duk yake da matsala ta tsayawa harkoki, ko da ya kasance kasuwar mutum ta samu matsala, ta lalace, an wa mutum sammu ko sihiri ko jifa, to haƙiƙa waɗansu maƙiya sukan iya jifan mutum akan harkokinsa. Da harkokinka suna tafiya, kana samun manyan alkhairai, amma daga baya za ka ga harkokinka sun zo sun tsaya, ba ka samun alkhairai. To duk wanda yake cikin wannan matsala, akwai alamu da zai ji. Na farko akwai faɗuwar gaba, sannan akwai yawan samun matsala da kwastomominka. Idan kuna harka da su, za ka kuna yawan samun matsala da su. Wasu kuma za ka ga ba matsala kuka samu ba, amma za su daina zuwa, su daina siyan kayanka. Wani kuma za ka ga ma gabaki ɗaya harkar ce take lalacewa. Da mutum yana juya kuɗi, amma daga baya za ka komai ya lalace, sai kasance ma sana'a ma ta gagari mutum. To duk wanda yake da wannan matsala ta ɓangaren jifa ko tsayawa harkoki, akwai alamomi da yawa da suke nuna. Akwai yawan mafarkai, ko kai mafarkin wani ya biyo ka da gudu, ko kuma ka ga cewar da ka samu kuɗi za ka ga sun lalace. Wani lokacin ma za ka rasa da me da me ka siya. Kawai sai ka ga idan ka irga kuɗinka, za ka ga kamar baka taɓa su ba, kamar suna nan yadda suke, amma kuma za ka nemi kuɗinka ka rasa, sun lalace. To yadda suke yi, akwai irin jifan da ake wa mutum, za a tura aljanu, za su sa duk kuɗin da ka samu, za su sa ma hannu a cikinsa, sai ka ga kana samun asara. Da ka samu kuɗi sai su lalace, sai ka neme su ka rasa. To wanda duk ya kasance idan ya juya kuɗi ba sa juyuwa, to insha Allahu akwai aikin da akwai maganin da idan aka yi, to insha Allahu za a samu waraka. Duk mai neman wannan magani zai iya tuntuɓar mu ta nambar mu. To insha Allahu da wannan.